Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 8. Sai ta yi saurin komawa da baya ta manni da jikin tagar saboda yadda yake tsaye dab da ita. Lissafin ta ya rikice a lokaci guda, sannan zuciyarta ta shiga doka a kirjinta, yayin da idanunta suke kallonsa a gigice. Tunaninta kuma ya shiga sarƙewa wajen jera mata Tunaninta kuma ya shiga sarƙewa wajen jera wa kanta tambayoyi. Dama bai fita ba? Shi ne mai ɗakin? Ya aka bata ji motsinsa ba? Idanunta suka wulƙita kan ƙofar da ta ji an buɗe ɗazu. A rufe take, babu ma alamun an buɗe ta. Shikenan ta shiga uku. Madaki ya kankance idonsa yana kallon ta cike da mamaki shi ma. Tsabi ya gane ta. Wannan yarinya ce da ta buge shi shekaran jiya, wadda ya taɓa gani tsaye da wani saurayi kwanakin baya. Me ya kawo ta cikin ɗakinsa kuma yanzu? Ta ya ta shigo? Bibiyarsa take kome? Ke, me kike yi a nan? Wa ya shigo da ke? Ya tambaya kai tsaye yana kallonta. Wani ɓari na tunaninsa na gaya masa cewa da wuya ita ɗin in mutum ce. Jidda ta sake rikicewa, don aman muryarsa kaɗai wani irin sauti ne da bata taɓa ji ba, mai zurfi da kauri, sannan a naɗe da wani irin zaƙi da ya ƙara haska kwarjininsa. Sai ta haɗiye yawun da bata san da shi ba a bakinta sannan ta girgiza kai. Da kaina na shigo. ‘Yar ƙaramar muryarta ta shaida tsoro ƙarara, don haka a take Madaki ya watsar da zancen cewa ba mutum ba ce. Ta ina kika shigo, kuma me ya kawo ki? Hannayenta duka biyu suka damƙe ƙasan hijabin da ke jikinta. Hakan ya sa ya bi hijabin nata da kallo. A nan ya samu amsar jinin da ya gani a ƙasa. Dan daga wajen cikinta gefen hijabin nata a ɓace yake sosai da wani busasshen jini. Ya dawo da kallonsa kan fuskarta yayin da ransa ya ƙara ɓaci da shirin nata. Na ce me kika zo yi a nan? Ya ƙara tambaya cikin tsawar da ta kaɗa hatta 'ya'yan hanjin cikinta ba ma hantar ta kaɗai ba. Sai dai a wannan lokacin tazarar ƙaddara da ke tunkara kowannensu ta ƙaranta. Don haka kafin Jidda ta samu damar sake magana, ƙofar ɗakin ta buɗe, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, Jarmai babban bafadan mai martaba ya kutso kansa ciki haɗe da rangaɗa sallama. Dukkansa suka juya a tare. Jidda ta ja numfashi cikin ƙirjinta kamar mai shirin shiɗewa, yayin da mamakin ganin Jarmai a wannan lokacin ya daki tunanin Madaki. Idanun Jarman shi ma suka zare da tsantsar mamaki, sannan sallama bakinsa ta gutsire. Sai kawai ya yi saurin durƙusawa har ƙasa sannan ya shiga faɗin barkanmu da asuba ranka ya daɗe. Mai martaba ne ya iso don ganawa da kai. Mai martaba? A masaukinsa? Yanzu? Ta ya ma ƙofar take a buɗe? Madakin ya furta waɗannan tambayoyin a zuciyarsa, tambayoyin da amsarsa ta tabbata a take. Don kafin ɗaya daga cikinsu ya wani yunƙuri, cikakkiyar muryar mai martaba ta yi sallama a sanyaye cikin falon. Kuma ya shigo sanye da fararen kaya na babbar riga da kuma sassauƙan naɗin da ya ƙara fito da ilhamar mulki da kwarjininsa. Babu shiri Madaki ya durƙushe har ƙasa, sannan tsoro ya shige shi kaɗan na tunanin yadda zai yi wa mahaifin nasa bayanin yadda yarinyar ta shigo masaukinsa, don ya riga ya sani cewa sarkin bai iya fushi ba. A ɓangaren Jidda kuwa ji ta bata taɓa tsintar kanta a wani irin gigitaccen hali irin lokacin ba. Don tun bayan zuwanta cikin masarautar sau ɗaya ta taɓa ganin mai martaba ranar hawan idin sallar bara. Sai ga ta yau a gabansa, ‘yar tazara kaɗan ce a tsakaninsu, sannan a cikin halin da babu wani mahaluki a duniya da za ta so ya ganta a haka. Sai kawai ta zame ƙasa ta durƙushe gwiwoyinta ita ma, cikin kwaikwayon irin tsugunan da Madaki ya. Sarki Ahmad Uba Kamsusi ya kalli hoton da idanunsa ke ɗauka a gabansa. Hoton da ƙwaƙwalwarsa ta fassara masa shi da wata irin ma'ana, ma'anar da bai taɓa hasko hakan akan kowane mutum a duniya ba, balle kuma madakinsa. A idanunsa Ibrahim rungume yake da yarinya, kuma shigowarsa ce ta sa ya sake ta. Sannan zai iya rantsuwa daga bakin ƙofar kunnensa ya jiyo masa muryarta cikin magiya, saboda hakan ne ma ya saurin shigowa kai tsaye. Ya ji kansa ya sara a lokaci guda, sannan hawan jininsa na shirin tashi. Magana da ta kawo shi a wajen madakin a yanzu wadda ya laƙaba wa kalmar muhimmanci, ba kowace bace illa magana aure. Dan tun kafin zuwansa ya riga ya yanke cewar ba zai bar shi ya koma ba tare da wata ƙwaƙƙwaran magana da ta shafi hakan ba. Saboda wannan dalilin ne ma yasa aka tanadar masa masauki a cikin masarautar. Ba wai dan bai san cewa duk zuwansa garin ya fi son ya kwana a guest ɗin da cikin masarautar ba. Sai gashi ya yake cibis da mummunan abin da ya zarta girman tasa maganar. Tunaninsa ya nemi rikicewa sanda wani ɓarin na zuciyarsa ke hasko masa wasu al'amura da suka shuɗe. Amma sai ya yi ƙoƙarin ture su da irin ƙarfin hali da jajircewa da Ubangiji yake mallaka wa shugabanni. Barka da asuba ranka ya daɗe. Muryar Madaki ta sa ya maido da hankalinsa kansa.
Ya san cewa shi mutum ne mai ƙarfin hali, amma bai san cewa ƙarfin halin nashi zai iya bashi damar magana a yanzu ba. Wataƙila dan bai san irin girman abin da ya aikata ba ne. Bai san irin cin fuskar da muzantar da zai iya jawo wa mulkinsa ba idan har labarin ya fita. Jin shiru ya sa Madaki ya ɗago da idanunsa ya kalle shi, sannan bakinsa ya shiga faɗin, ranka ya daɗe, ni kaina ban san wace ce ita ba, balle kuma ta yadda aka yi ta shigo. Na fito ne kawai na ganta. Maganar tasa ta yanke ba wai don an tsaye da shi ba, ko kuma don wani abin ya katse shi, sai dan yanayin fuskar sarkin da ke tsaye a gabansa. Wani yanayi da tun da yake a rayuwarsa sau ɗaya ya taɓa ganin irinsa. Shekara 20 da suka gabata, ranar da sarkin ya saki Fulani ta dalilinsa. Saboda haka sai ya mayar da kansa ƙasa ya sunkuyar cikin salon da ke nuna sallamawa. Mai martaba ya kai idonsa karo na biyu kan Jidda, wadda take rakuɓa a gefe cikin hijabinta da ke ɓace da jini. Ransa ya ƙara dunƙulewa ya ɓaci, sai ya juyar da fuskarsa a hankali, sannan cikin muryar da ke shaida tsantsar fushi da iko ya kira sunan Jarmai. Jarmai ya rarrafo da sauri daga bakin ƙofar da yake tsugune, hannunsa dunƙule a iska. Yana faɗin, lafiya waliyin Allah, lafiya jinjirin wata shakallo. Muryar mai martaba ta sake fitowa a kausashe, sannan ya faɗi abin da Ubangiji ya ƙaddara faruwarsa tun kafin wanzuwar duniya. A soke tafiyar da zan yi yau, a nemo iyayen wannan yarinya. Zan ɗaura aurenta da Ibrahim anjima idan an idar da sallar Juma'a. Ya rufe bakinsa daidai lokacin da ƙwaƙwalwar Madaki ta dawo masa da maganganun Saifuddin. Ban san me take shirya ba wannan karan, amma ta tabbatar min cewa ba za ta fasa ƙudurinta a kanka ba. Don haka ka yi a hankali, kuma ina baka shawara akan ka taƙaita zamanka. Mai martaba ya juya ya fita, Jarmai ya bi shi a baya cikin sassarfa. Nan suka bar halittu biyu da ke durƙushe akan gwiwoyinsu cikin wani irin gigitaccen hali. Halittun da labarin rayuwarsu ke shirin kafa tarihin da zai manne a zukatan al'umma. Ƙarfe 6 da mintuna na safiyar Juma'a. Salamu alaikum. Muryar ƙanwar mahaifiyar Sadiya ta faɗa a wayar da ke kara a kunnenta. Tana daga cikin matan da ke zazzaune a cikin ɗakin baɗa cikin jimami. Aminu, Zainab ce. Mun tashi lafiya? Dama na ce ƙarfe nawa za ka shiga aiki ne yau? Sai 9. Kaga wallahi jikar baɗa ce ta ɓata tun jiya ba a ganta ba. Shi ne wai ake son a kawo kes ɗin wajen hukuma. Ta ɗan yi shiru tana sauraron bayanin da na cikin wayar yake kafin ta ci gaba da faɗin, wallahi Aminu, an duba kusan ko ina a cikin masarautar nan babu ita. To yanzu tunani ake watakila fita ta yi, shi yasa ma aka ce gara a shigo da hukuma cikin lamarin. Jamila da ke zaune a can gefe ta ɗauki ƙwallon da ta sake taruwa a cikin idonta. Ta share irin ta babu adadi daga daren jiya har zuwa wayewar gari yanzu. Dan abin kamar wasa, dan suna neman Jidda a ɗan tsakanin tsukin wajensu har zancen ya girmama. Aka nemi taimakon wasu maza waɗanda suka riƙa duba hanyar cikin gidan da harabarsa, amma babu ko alamarta. Kuma haka mazan suka riƙa ƙaruwa, wasu na tashin wasu, dan al'amari ne da ba kasafai aka saba jinsa a masarautar ba. Mutane suka rabu kusfa kusfa aka dinga neman Jidda. Duk inda aka san za ta je da inda ma ba a tunanin za ta je a cikin unguwar masarautun duk an duba. Har misalin ƙarfe 1 na dare, amma babu ita ba alamarta. Baɗa ta tsure, hankalinta ya tashi, in banda salati babu abin da take yi. Sauƙinta ɗaya ne shigowar wasu daga cikin matan da ke makotaka da su har su 5 don su taya su jaje. Daga baya kuma Hajiya Laraba ta turo Sadiya da Anti Zainab. Haka suka kwana zaune tare da su cikin jimami. A yanzu kuma tunani ake Jidda ma bata masarautar baki ɗaya, kamar yadda wasu daga cikin mazan suka yi hasashe. Shi yasa aka ce dole ne a shigo da hukuma a cikin lamarin. Idanunta suka shiga hasko mata girma da faɗin garin Kiyari. Ina Jidda za ta je a cikin garin nan da bata san kowa ba? Ta ina ma za a fara neman ta yanzu? Sai ta juya ta kalli Sadiya da ke rakuɓa a can gefe, ita ma ta yi tsuru-tsuru. Allah ya sani har yanzu zarginta na kanta ne. Dan duk irin rantsa-rantsan da ta yi bata san ina Jidda take ba bayan al'amarin ya tsawaita sun taho da ita da Anti Zainab kanwar mahaifiyarta. Bata yadda ko kaɗan ba, saboda ta riga ta san irin mu'amala da ke tsakaninta da Jidda. Ƙawaye ne su, amma Jidda na iya juya ta kamar uwa da ‘yarta. Ita kuma tana kiyaye dukkanin maganarta kamar bawa da ubangidansa. Don haka tsaf za ta iya sanin inda take amma ta kasa faɗa. Shi yasa bata so aka ɗauki shawarar kai lamarin gurin 'yan sanda ba. Dan za su iya tsare Sadiyan da tambayoyi ta hanyar azabtarwa. A tunaninta idan aka bar komai an jima kaɗan ita ma za ta tsure da al'amarin ta fito ta faɗi inda ta je. Sai dai kafin Jamila ta gama wannan tunanin nata, ko Anti Zainab ta ƙarasa wayar da take yi, ko Baɗa ta kai ga zagayowa farkon carbin da take ja a hannunta, ko kuma wasu mata da suka kai ga miƙewa tsaye don tafiya wajen iyalansu ganin safiya ta yi, wani abin almara ya faru a idanun kowannensu. Ƙofar ɗakin ta buɗe da wani irin sauri, sannan Jidda ta faɗo ciki a guje, kuma bata zame ko ina ba sai can cikin ɗaki.
Ta tsallake dukkaninsu babu alamun ta lura. Jamila da ke zaune a gefe bata tabbatar da abin da ta gani gaskiya ba ne, sai lokacin da ta ji ana ambatar salati, wasu kuma na kiran sunan Jidda. Sannan ta ga matan suna miƙewa don nufar ɗakin da giftawar ta yi. Sai kawai ta saki wayar da ke riƙe a hannunta, sannan ta miƙe ta riga su isa ƙofar ɗakin. Yayin da wadda ke ƙoƙarin tashi tana faman faɗin, "Jidda ce kuwa? Ku gane min mana, ita ce? Zainabu, Rahama, magana fa nake. Me Jiddan ce ko kuwa ƙaƙa?" Idanun Jamila suka gane mata Jidda tsaye a cikin ɗakin, sanye cikin wani hijabi da ya ɓaci da jini, sannan tana ƙoƙarin janyo kayanta daga cikin durowa suna ta faɗuwa ƙasa. Kuma babu alamun hankalinta ya nuna mata cewa da mutane a bayanta, balle har ta ji hayaniyar salatinsu. Ba shiri ta ƙarasa sannan ta kamo ta. "Jidda, me kike yi haka? Me ya same ki? Daga ina kike?" Kamar wadda aka tasa daga bacci, sai a lokacin Jidda ta lura da Jamila da kuma mutanen da suka shigo ɗakin. Sai dai hankalinta baya tare da ita sosai, balle ta fahimci irin tashin hankalin da ke fuskokinsu suma. Ta kalle su kawai, sannan ta sake juyowa ta kalli Jamila. Murya tana karyewa ta shiga faɗin, "Ringin zan tafi. Don Allah ki kira ya Abdullahi ya zo ya tafi da ni yanzu, ko kuma ki bani kuɗin mota. Wallahi ba zan zauna ba Jamila. Ku je ku gaya masa su yi haƙuri don Allah." "Su waye Jidda? Wasu ne suka biyo ki?" Sai ta juya ta kalli Anti Zainab ɗin da ta yi magana. Idanunta a rikice, sannan murya tana karkarwar kuka ta ce, "Anti Zainab, wallahi ba wani abu ba ne ya kai ni ɗakin. Fullo na kawai na je nema, kuma ban gan shi ba ma. Shi ma kuma ya sani, mai martaba ne kawai bai fahimta ba." A bayyane yake cewa ba a hayyacinta take sosai ba, don ba su fahimci komai a maganarta ba. Kuma kafin wani ya sake wata magana ta sake juyowa wajen Jamila. "Don Allah ku je ku gaya mai martaba ya yi haƙuri. Don girman Allah Jamila, ki ce masa wallahi ba zan ƙara zuwa ba." "Jidda, wani mai martaba? A ina kika gan shi? Ina kika je wai? A ina kika kwana?" Jamilan ta ƙara tambaya a lokacin da sauran matan suka matsa Baɗa ta shigo ɗakin da ɗangishinta. Jidda na ganin ta ta yi saurin tahowa ta tsaya a gabanta. "Baɗa, don girman Allah ke ma ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Wallahi ba zan ƙara fita da daddare ba. Ku je ku faɗa musu su ma su yi haƙuri." Baɗa na jin haka zuciyarta ta bata tabbacin cewa ba sai an yi tone-tone ba. Jidda ta shuka abin da ta daɗe tana tsoron faruwarsa tun lokacin dawowa ta ƙarƙashinta. Wataƙila ta aikata abin da zai kawo ƙarshen zamansa a masarautar, don ba ƙaramin abu ba ne zai tsorata ta haka. Don a bayyane yake cewa yanayinta ba na shafar aljanu ba ne. Sai ta kamo hannayenta duka biyun cikin nata, sannan ta yi ƙoƙarin sassauta ɓacin ran muryarta. "Me ya faru Hauwa'u? Gaya min daga ina kike?" Zuciyar Jidda ta sake tsinkewa, wani ɗaci ya cika maƙogaranta. Ta rasa ta ina za ta fara bayanin da za su fahimta, sai kawai hannayenta suka shiga rawa cikin na baɗan, yayin da hawaye mai ɗumi yake gangarowa a fuskarta. Ganin haka yasa Anti Zainab ta juya ta shiga roƙon sauran matan da ke tsaye ko za su ɗan ba da wuri a samu ta nutsu kafin a san me yake damunta. Amma Jamila da ranta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci ta yi saurin matsowa gaba ta sake kamo ta. "Wai ba magana ake miki ba ne? Jidda, me ya same ki? Jinin me a hijabinki? Ina kika je kika kwana?" A lokacin kukan da take ƙoƙarin dannewa ya ci galaba a kanta. Komai ya sake hargitse mata. Tunaninta ya ƙara juyewa sanda idanunta ke ƙara hasko mata abin da ya faru. Sai kawai ta fashe da kukan da ke fitowa kamar zai tafi da numfashinta. "Ban sani ba Jamila, ni ma ban san inda na je ba, kuma ban san waye shi ba. Kawai mai martaba ya ce zai ɗaura masa aure da ni ne bayan sallar Juma'a." Ita kanta sai da ta ji kalaman sun ba da ƙarin gudunmawa cikin kukanta, yayin da kuma kai tsaye suka yi diran mikiya a kunnen kowane mahaluki da ke wajen. Kamar ƙarar tsawar da ta taho tare da walƙiya mai haske, sannan ƙarara fuskokinsa suka haska da tsantsar mamaki da kuma rashin fahimtar kan zancen. A lokacin ne gwiwoyin Jidda suka kasa ɗaukar ta, ƙafafunta suka shiga rawa, sannan zuciyarta ta sake matsewa da taraddadi. Sai kawai ta zube har ƙasa a wajen, kafin muryarta ta sake fitowa cikin karyewar kuka. "Don Allah Baɗa, ku je ku ba su haƙuri. MD, ka je ka ba shi haƙuri." Muryar Mubarak ta fito daga cikin wayar da ke riƙe a hannun Madaki. Ba bidiyo kwal ba ne, amma saboda hargitsatsen halin da ƙwaƙwalwarsa take ciki ya kasa kai wayar gefen kunnensa. "For what, Mubarak? Akan laifin da ban aikata ba? Ko kuma akan hukuncin da ya riga ya yanke?" Amma muryarsa ya fito a dunkule cikin tsananin ɓacin rai. Mubarak ya yi ajiyar zuciya daga cikin wayar sannan ya kira sunansa, ainihin sunansa. "Ibrahim, wannan fa ba wasa ba ne. Ba wai contract na aiki ne da yake da wa'adin lokacin da zai ƙare ba. Aure mai martaba yake shirin ɗaura maka da yarinyar da baka sani ba. Aure wanda ko a wani irin hali aka yi sa mutane ba sa fatan rabuwarsa. Ko kuwa kana tunanin cewa idan an ɗaura nan kusa zaka iya sakin yarinyar ne babu wani dalili?"
Kana tunanin haka zai taɓa yiwuwa ne ba tare da mutane sun dubi abin da kai a matsayin ƙasƙanci ga mahaifin naka ba? Ko kuma kana ganin idan har kai hakan ba za ka yi nasarar sake ɓata ran mai martaba ba? Shiru ya gifta na wasu 'yan sakanni a falon, yayin da tarin abubuwa ke yawo a cikin ƙwaƙwalwar Madaki. Kuma a ciki ya rasa wanda zai kama ya riƙe a matsayin tunani. Ya fuskanci tashin hankali da yawa a rayuwarsa, amma bai taɓa ganin irin wannan ba. Dan a baya kalmar aure na yin ma'ana ne a zuciyarsa kawai a sanda ya samu katin gayyata daga abokan hulɗarsa ko kuma ya halarci ɗaurin auren. Bayan haka bai taɓa danganta shi da kansa ba, balle har wata rana ya mafarkin faruwarsa. Ko sanda Habibu ke ta ƙoƙarin tursasa masa da zancen wata ƙanwarsa, jinsa kawai yake, dan yana son ya bashi haɗin kai su kammala aikin gabansu. Daga baya ma sai Allah ya taimake shi yarinyar ta rufe ido akan wani tsohon ɗan majalisa, zancen ya bi iska. Sai gashi yanzu 'yan awanni ne kawai tsakaninsa da auren da bai taɓa shirya masa ba. Kuma hakan na shirin faruwa ne a sigar da bai isa ya tsaida shi ba. Sai ya girgiza kansa sannan muryarsa ta fito fili. Wannan ba shine mafita ba, Mubarak. Ka riga ka san halin mai martaba, ka san irin fushinsa. Don haka ba lalle ba ne ya bani damar ganin sa ma kafin a aiwatar da hukuncinsa. Wace shawara ka yanke kenan? Mubarak ɗin ya katse shi don ya fahimci wataƙila ya riga ya yanke hukuncinsa. Madaki ya sake yin shiru yana kallon mintunan kiran da ke tafiya akan sikirin ɗin wayar. Daga ita har yarinyar sai na tarwatsa su, Mubarak. Ya fitar da iska ta bakinsa sannan ya rantse da Allah. Wallahi azim an gama a wannan lokacin. Shirin da nake ne yake ƙara bata dama. A yanzu ta ƙara so gaɓar da ba zan iya jurewa ba. Wai Fulani MD, kana tunanin da hannunta ne a ciki? Na yi zaton mai martaba ne kawai ya yanke hukuncinsa. Kafin ya ƙarasa ya katse shi. Ranar da Saifuddin ya nemi ganina ya gaya min akwai abin da take shiryawa. Ya ce min bai san ko menene ba, amma ta tabbatar masa cewa ba za ta fasa ƙudurinta a kaina ba. To kana tunanin wannan ba aikinta ba ne? Kana tunanin wane ne zai ɓata lokacinsa ya shirya irin wannan abin? A kan me? Shi yasa na yanke cewa zan ba su damar da suke nema, Mubarak. Zan bari mai martaba ya ɗaura auren nan. Don na fahimci hanya mafi sauƙi da zan iya tarwatsa Fulani shine ta hanyar wannan yarinyar. Kuma hakan shi zai bani damar da zan iya wanke kaina a wajen mai martaba nan gaba. Don haka zan bari ta zo, Mubarak. Zan bari su yi nasarar shigo da ita cikin rayuwata. Don ni kaina ina buƙatar ta. Abin da Ibrahim Madaki bai sani ba a lokacin shine kalmar buƙata suna ta tara. Ƙarfe 10:30 na safiyar Juma'a. Me zaki ci yanzu? Murya Ahmad ta tambaya daga cikin wayar. A hankali cikin aman da ke nuna bai daɗe da tashi daga bacci ba, sannan cikin sigar da a wajen Safina shi kaɗai Allah ya mallaka a irinta. Safina auta Fulani wadda bata fi shekara 20 ba ta limshe idanuwanta, sannan ta ƙara cusa fuskarta cikin fulan da take kwance alamun daɗi, kafin ta ɗago ta ce, me kake so in ci? Zaɓi kike bani ko shawara kike nema? Yatsanta ya shiga kanannaɗe doguwar jelar kitson kanta. Zaɓi na baka. Idan na faɗi abin da ba ku da shi a Kiyari fa. Ta juya fararen idanunta tana murmushi kamar yana kallonta. Sannan ta ce, sai in sa a siyo min shi a ko'ina yake a duniya, ko ka manta wace ce ni? Ta ya zan manta matsayin gimbiyar Kiyari? Kawai dai ina tunanin ko da wannan matsayin ba lalle ne ki same shi ba. Mamaki ya ɗandara a fuskarta sanda ta tsaya da motsa hannunta sannan ta ce, to ina jin ka, gaya min menene shi? Gaba ɗaya hankalinta ya ta'allaka ne a wajen jiran amsa sanda kiran ya katse. Ta dawo da wayar gaban fuskarta ta kalli sikirin ɗin. Ba ma sai ta kalla ba, ta riga ta san kiran waye ya shigo, don duk duniya nan ba ɗaya ta sanya wa wannan tsarin na kowace irin waya take idan ta shigo ta katse. Lambar babbar ƙawarta Juwaira. Allah ya tsine miki Juwi. Ta faɗa ranta a ɓace, don wannan ne karo na farko da ta ji bata marmarin kiran nata. Ta ya za ta katse mata wayar Ahmad, saurayin da zuciyarta ta gama narkewa a kansa tun bayan haɗuwarsu kwanaki 2 da suka wuce. Safina, Safina, kina ji na? Muryar Juwariya ta fito a hanzarce daga cikin wayar. Ina jin ki mana, me ya faru da sassafen nan? Mutuwa aka miki ne? Wannan ai yafi mutuwa wallahi. Don gara daɗi ya rasu da abin da nake ji. Wai da gaske ne za a yi ɗaurin aure a masarautar ku yau? In ji uban wa, wa za a ɗaura a auren? Yanzu nan Suleiman yake gaya mun, wai mai martaba ya aiko babansa ɗaurin aure da azahar. In kina ƙaunar Allah ki ce min ba auren Saif ba ne. Safina, na shiga uku, idan aurensa za a yi wallahi zan iya kashe kaina. Mamaki ya ɗaure tunanin Safina, bata ma saurari ƙarshen zancenta ba, don tunani take auren wa za a ɗaura a masarautar tana zaune bata sani ba. Ta yaya ake aure ma babu wanda ya sani. Wa ma zai ɗaura? Tunda ai jiya suka yi sallama da mai martaba zai yi tafiya, kuma babu wanda ya ambaci wani aure. Kai, ko ma auren ne dai zuciyarta tana da yaƙinin cewa ba na Saif ba ne, don shi yanzu ba abin da ke gabansa kenan ba. Sai dai ko Umar.
Tunda bayan shi babu wani ɗa namiji sai wannan jaririn na amaryar mai martaba. Amma ba za ma ta yaudari kanta ba, ta san ko mahaukaci ba zai ɗaura Umar aure yanzu ba. Tunda baya ma ƙasar, yana can Rosha inda yake karatun jami'a na mataki 3. Kinga, zan nemo miki duk abin da ke faruwa yanzu. Ki kwantar da hankalinki. Ko auren ne ma ba na Turaki ba ne. Tunda kwanaki da ne masa zancen ki kinga ai har nan baki ya karɓa. Kawai ba na minti 2, yanzu za ki ji ni. Tana gama faɗin hakan ta katse wayar sannan ta miƙe. Zuciyarta cike da inda za ta samu gamsasshen bayani. Dan daga ita har yayyinta kwata-kwata Fulani ba sanar da su irin al'amuran nan take yi ba. Sai dai iya abin da suka tsinta a wajen bayi kawai. A kullum ta fi ba su ƙwarin gwiwa cewa su yi sha'anin gabansu kawai su rabu da harkar masarauta, kamar akwai wani abu da take tsoron za su iya saninsa. Saboda haka yanzu ma ba ta da tabbas in cewa za ta samu wani bayani in dai ba auren ɗaya daga cikin yayyin nata za a yi ba. Sai dai ko ta nemi ɗaya daga cikin jakadun ɓangaren kawai ta tambaye su. To dama ai wanda yake ƙulla abin arziki shi yake son a gani har a koya. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.